حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Litinin, 14 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 26 ga watan 4 miladin haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahalus Sunna, Kitabu Sunna, da ke cikin garin Azare a titin Sardauna Road a cikin garin Azare, Katagum Local Government, wadda sarkin kasuwar Katagum Alhaji Musa Bello ya gina. Muna roƙon Allah ya sa masa a mizanin lada, Allah kuma ya gina masa gida aljanna tare da dukkan waɗanda suka ba da goyon baya, dukkan wanda suka tsaya kan wannan aiki, wanda aka lankaya masa nauyin lura da wannan masallaci, 'yan kwamiti da shugabansu. Muna roƙon Allah ya ƙara musu gudunmawa da taimako, Allah ya sa masu a mizanin lada. Muna gabatar da wannan tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, ya ƙara wa gidansa albarka. Sannan muna roƙon Allah, malaminsa da ya karantar da shi tauhidi da sauran malaman da suka karantar da shi da malaman sunna baki ɗaya, muna roƙonka ya Allah, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai waɗanda suka koma gare ka ya Allah. Allah ka ji kansu da rahama, Allah ka gafarta musu. Mu da makira muna roƙonka Allah ka ƙara rayuwarmu albarka, musamman ma shugabanmu khalifa na farko, jagoranmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa gudunmawa, ka ƙara masa imani da albarka.
Allah ka taimake shi, ka kare shi daga dukkan wasu matsaloli da kurakurai. Allah ka ƙara masa haɗin kai da mataimakansa, mataimakinsa na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, uban matasa, mufti na 'yan agaji, Allah ka ƙara masa lafiya da albarka. Shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ka ƙara masa taimako, ka tsare masa gidansa. Allah muna roƙonka mataimakansa su ma ka ba su gudunmawa da taimako da cin nasara da kuma kariya daga gare ka ya Allah. Daraktan agaji na ƙasa a Sheikh Isa Wazir Muhammad Gombe tare da mataimakansa dukansu muna roƙonka ya Allah. Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ka taimake mu da shugabanni na ƙasa dukansu gaba ɗaya da sakatarorinsu da 'yan kwamitoci. Muna roƙonka ya Allah, shugabanni na jihohi na ɓangaren masa malamai, gudanarwa, agaji da 'yan kwamitoci. Hakan nan muna roƙonka ya Allah, shugabanni na local government, ɓangaren masa malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci. Haka nan rassa, muna roƙonka ya Allah, ka taimaki wannan shugabanni namu ɓangaren masa malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci da sauran bayan Allah ɗaiɗaiku maza da mata da suke ba da gudunmawa, Allah ka taimake su. Ya Allah, shugabanninmu, masu mulkinmu da masu sarauta a cikinmu na ƙwarai a duk da suke, Allah ka ba su gudunmawa, ka ƙara musu taimako, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Muna roƙonka ya Allah, wannan aiki da muke, Allah ka taimake mu da karɓuwarsa a gare ka. Allah kuma ka ba mu nasara, ka kare daga kurakurai, ka ɗora mu akan daidai. Insha Allah za mu ci gaba da muka tsaya ɗora da Allah, wato muna cikin wannan sura ta biyu, Suratul Baqara, wato za mu tashi akan aya ta 80 insha Allah. Saboda haka malam zai karanta mu ci gaba. Malam, bismillah.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Na'am.
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Na'am.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
To Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa wa ƙalu, sai suna cewa ay lamma au'adahumun nabiyyun nara, lokacin da shi wannan annabi ya musu gargaɗi kan cewa lallai fa idan suka saba ma Allah ba su imani ba, to akwai wuta da Allah ya tana da za a kona su da ita. Aka ce a lan tamassana naru, mu har abada wuta ba za ta ƙona mu ba, saboda haka tansiban ko kuma tusibana, wato wuta ba za ta shafe mu ba, ai annar, wato ita wuta, illa ayyamin ma'aduda, illa ayyaman ma'aduda, sai yan kwanaki takaitattu, kalilatun, wato su ne yan kaɗan. To ka san ko ita wuta ko sekon ɗaya ne ta ƙona ka bala'i ne, ballantana suna ganin cewa kwana 40, ay qalilatu shine 40 yawman muddatu ibadatu abaihim al-ijla, wato tsawon kwana 40 wanda iyayensu da kakanninsu suka bautata wa ɗan maraƙi lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi munajati da Ubangiji. Summa tazulu, suna cewa bayan kwana 40 ɗin ai shikenan ta wuce ta ƙare. Qul lahum ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma waɗannan mutane, attakhastum, shin kun samu wani tabbaci ne, kun samu wani alkawari ne tabbatacce daga Allah wanda ya tabbatar muku da haka? Inda la a wajen Allah ahadan alkawari, ai mithaqan minhu bidhalika, Allah ne ya ɗauka muku alkawari tabbataccen cewa ba za ku wuce azaba ta kwana 40 wadda za a ɗanɗana muku. A gurin kuka samu wannan dalili? Tunda kun san cewa falan yukhlifa Allahu ahdahu, Allah ba saba alkawari.
To tunda kun san Allah ba saba alƙawari, kuka ɗora akan wannan magana, to waye ba ku dalili? Ina kuka samu hujjar tabbacin haka? Saboda haka am bal kawai taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna share ƙarya ne ku faɗa domin ba ku da ilimi. Allah bai yi haka da ku ba, kuma ba ku da kuma wani dalili. Saboda haka zuƙi ta malle aka shararo aka faɗa. Allah tsare mai kare mu. Sai ya ce me?
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار.
Allah ya ce bala.
فيها خالدون.
Wato Allah ya ce bala, lallai haka ne, ta musukum, wutan nan wallahi za ta ƙone ku, kuma wata kuluduna fiya, za ku dawama a cikinta. Waye? Man kasaba sayyi'atan, wanda da ya ƙirƙiri ƙarya ya aikata ta ɓangaren haɗa Allah da wani shirkan, wato wajen bauta, wa ahatat bihi khati'atu, kuma kurakurai iri daban-daban bayan shirkar ma ga laifuffuka iri daban-daban. Wannan al'amari lalle wanda ya samu kansa cikin haka, hukuba za ta yi yawa a gare shi. Ay bil ifrad wal jam, wato khati'atuhu aw khati'atuhu, duka ana iya fassara, ana iya faɗa. Ay istawlad alaihi, wato ta zauna a kansa, wato wa ahadaqat bihi min kulli janibin, sannan kuma ta kewaye ta kowane ɓangare, bi an mata mushrikan, ta yadda ya mutu yana mushriki. Jama'a, duk wani bala'i da mutum zai yi lissafinsa a duniya, to lahi gara shi akan mutuwa da shirka. Domin kaga babban bala'in da za a ce dai wanda ya fi kowane tashin hankali, a ce gobara ta samu mutum ta taso ta ƙone shi da gidansa da 'ya'yansa da kowa. To wallahi idan wannan ta same ka kana da imani ta ƙona ka, ba wata damuwa, sai aljanna za ka shiga. Amma duk wani daɗi da za ka ji da wani ƙyalli da wata walwala da za ka samu, mutuwa ta zo ta riske ka, a lokacin da ta riske ka kana cikin shirka, to aiki ya ɓaci. Saboda haka walwala ta ƙare, sai wuta. Allah ya ta ula'ika ashabun nar, to wa'annan yan wuta ne. Su waye? Su ne mushrikai din. Hum fiha khaliduna, kuma za su dawoma a cikinta, babu wani lokaci da za a yi musu wato sauƙi. La yukhaffafu anhum al'azab, Allah ce ba za a rangwanta musu azaba ba a wani waje. Yana faɗin haka. Saboda haka kun ga wannan abu ne tabbatacce. Rau'i fihi, ya ce yana lura da abin da yake cikin sa, ma'ana man, wato duk wanda ya kuskura ya ƙirƙiri laifi ya aikata, kaga ba a keɓe ba, komawa ne ne, kuma kowane zamani ake wannan abu, haka za a yi karo da wannan musiba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sai Allah ya ce me?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Allah ka sanya mu daga cikinsu. Allah ya ce wallazina amanu, kun ga waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, suka yi ayyuka kyawawa. Jama'a, kullum abin da za mu lura mu gane, ba wai imani kada yake nema mutum ya imani ba, ya ce ya yi imani shikenan ya kwanta ya tabbace ya ƙi yin aiki. A'a, dole ne an ya kuna mazmujan, an gauraya shi wa amilu salihati da kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyukan nan suna nan da yawa, ciki akwai sallah, akwai zakka, sannan akwai hajji, akwai sadar da zumunci, akwai lura da aure da tsare haƙoƙi da mutunta manyan mutane da sanin ya kamata da kunya da yakana da kawaici da dukkan abin da ya kamata. Wa'annan ayyuka to ana kiransu wa amilu salihati. Allah ce ula'ika, irin waɗannan mutane, ga imani ga kyakkyawan aiki, ashabul janna, Allah ce su ne ma'abota aljanna. Allah ya tana aljanna saboda su, hum fiha khaliduna, su masu dawwama ne a cikinta. Allah Ubangiji sa muna daga cikin waɗannan bayi naka ya Allah. Allah ka taimake mu. Sai Allah ya ce me?
وإذ أخذنا ميثاق بني
Na'am.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم.
Na'am.
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
To Allah yana gaya masu imani ana ya ce, wazkuru ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani ku tuna ku lura, liyaqta tamukum fi imanil Yahudi, don kwaɗayinku da tsammaninku da fatanku ya zama ya kai ƙarshe a yanke shi na tunanin cewa Yahudu za su imani. A'a, Allah ce idza akhadna misaqa bani Isra'ila, wato lokacin da muka ɗauki alƙawari da bani Isra'ila fi Taurat, a cikin Attaura, wa qulna lahum, muka ga musu cewa la ta'buduna, kar ku yadda ku yi bauta ga wani Allah sai ga Allah shi kadai, illallah, sai Allah shi kadai, la sharika lahu, la ma'budun ghayrahu, la ilaha siwahu. Wannan duk an gaya musu wannan magana. Kawar mai mana annahi, wannan labarin da ke nuna mana cewa an hana su. Don haka ay la ta'budu, kar ku bautata. Bayan haka wa ahsinu, ku kyautata, bil walidaini, ga iyaye. Wannan ana da buƙata a cikin tsari na addinin Musulunci, an yi husnal waladu ila abawaihi. Umarni ne daga Allah ɗa ya kyautata wa iyayensa. Wa ibadatuka ila Allah mahama jallat wa ma ahsanat, in lam takun tuhsin li abawayka fallahu la yarda biha. Dai yanda ibada ka ta kai da girma, ta kai da kyau, idan aka zo aka samu tsakaninka da iyayenka babu kyautatawa, to ba ruwan Allah da wannan ibada taka. Saboda ka sharɗu min qubuli ibadatillahi al-ihsanu ila al-walidain, mutum ya kyautata wa iyayensa. Don haka ɗa na kirki kada ya yadda ya zama tsakaninsa akwai saɓani da shi da iyayensa na canjin fuska ko canjin yau, ba tare da ainihin wato wani al'amarin da ya kamata a bi a gyara ba. To alal haƙiƙa an yi asara. Ɗa da zai gane uba yana da ikon ya canja ka, sannan uwa tana da iko ta canja ka, amma kai baka isa ka canja ubanka ba, kai baka isa ka canja uwarka ba. Shi yasa Hausawa suke cewa kuturwar uwa idan aka ƙi ki ina wata. In uwarka kuturwa ce kace ba ka son ta, kana iya canja wata ne? Komai kin yatsunta zai ba zai yiwu ba. To saboda haka kaga idan ka ƙi wa ubanka ɗa'a, to ɗansa wani ba kai ba yana iya kyautata sai ya manta da kai, rungumar da ya kyautata masa. Haka ita uwa. To kai kuma ko ka ce ba za ka kyautata uwarka ba, to uwar rana za ka ɗauka wanda yake ba za ta yi maka amfani ba. Allah ya tsare mu kare mu. Saboda haka iyaye guda biyu ana da buƙata a kyautata musu, ai musu biyayya. Wa dhil qurba, da makusanta, wato ƴan uwa, wato su ne ƴan uwa ta wajen uba ko ƴan uwa ta wajen uwa. Wannan akwai buƙatar a kyautata musu kamar yadda ya kamata a kyautata wa iyaye. In babu iyaye, ‘yan uwan iyaye a matsayin iyaye suke. Saboda haka wal yatama, da marayu waɗanda suke iyayensu mutu suna ƙanana, ba su da wata dabara ko wani aiki da za su iya yi su samar wa kansu wani abin alkhairi, to wannan wajibi ne a kyautata musu, a lura da rayuwarsu wajen abincinsu, wajen suturarsu, wajen iliminsu, wajen tarbiyyarsu, wajen kare halin yanayin rayuwa da za ta kasance. To wajibi ne akan wanda yake makusanci gare su. In babu, to wajibi ne akan musulmai su lura da ɗawainiyarsu da rayuwarsu. Shi yasa ku ga Allah ya taimake mu, a wannan ƙungiya aka kafa kwamitin marayu wanda ake lura da su a cikin yadda al'amura suke. Kun san ƙungiyar Izala, Allah ya taimake mu, tun da wanda ya kafa ta mutum ne zuciyarsa akwai alkhairi, to duk wani wanda zai biyo baya akan wani abu da za a sai ka ga alkhairi ne yake tafiya. Ƙungiya ko waɗansu da ba su da makarantar mata ko da ba su da Allah ba, to za su yi ta don neman wani abin duniya da za su samu a wajen matan a cikin da al'amari yake. Haka aka zo ana batu akan abin da ya shafi sadaka na fatan layya don taimaka aikin addinin Musulunci. Nan ma aka yi ta wato gurmi a cikin al'umma, ana cewa kai, malaman nan akwai haɗama, sun hana a baiwa mutane kaza, an hana a bai kaza. Sai ya zamanto gashi nan yanzu in ka dubi waɗansu system ɗin da suke bi na karɓan fata, abin sai ya baka mamaki, saboda suna ganin wato wannan al'amari akwai wata fa'ida wanda ke saɓanin abin da ƙungiyar take yi. Sannan idan ka zo ka duba yadda al'amura suke gudanuwa dangane da abin da ya shafi yanayin wato tsari na zakka da yadda ƙungiya ta kafa na kwamitin zakka da sauran kwamitin ainihin wato lura da marayu, nan ma da yake akwai wasu fa'ida da ake ganin kamar wato mai shiga saɓani yadda ƙungiya take aikatawa, sai ga kowanne ya je ya bi gidan manya-manya an tattara kuɗi, sai ya zo ya flashin, ya ba da abin da ya ba da, sauran kuma sai ya zai da su. Sannan sai zama yana ƙoƙarin tabbatar da haka. To kun ga wannan al'amari ne, duk wanda ya aikata wani aiki na ƙwarai, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kirkiro da wata hanya ta ƙwarai, Allah zai ba shi ladanta, sannan kuma zai ba shi ladan wanda ya aiki da ita tun daga wannan lokaci har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ka taimake mu da samar da abubuwa na alkhairi a cikin al'umma wadda zai zamanto ana koyi da shi, ya zamanto alkhairi. Saboda haka sai ce wal masakin, da miskinai, su ne waɗanda suke wato ba su da abin da za su ci, wato talauci da rashin walwala. Wasu na cewa shi miskini ma ya fi fakiri walwala, wato fakiri ya fi miskini walwala, domin shi miskini shine allazi sakanahu alfaqru fi makanin wahid, shine wadda baban ta zauna da shi gure guda kukin, ba komai, motsi ma iya takawa da ɗan wani abin da zai iya zuwa ya wani abu babu. Saboda haka ya ce wa ƙololin nasi, ku riƙa gaya wa mutane ƙaulan hasanan, wato ko kuma husnan, ku gaya mutane magana mai kyau. Arrafiqu bihim, wato shine tausasawa. Don haka don mutumin da zai maka magana, kar ka zo kana ɗaga magana sama da shi, saboda kafi shi ne, ko a'a, ko tambaya ya zo, ko talaka ne, ko a da sauran rakinsu. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wa masaila fala tanhar.
وأما السائل فلا تنهر.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ce to kun ga mai tambaya da ya zo yana tambaya a wajenka, in dai ka gano tambaya ce ta neman fahimta da ganewa, to ka ba shi ansa mai laushi, mai sauƙi, mai daɗi, wanda zai ga cewa lallai wannan mutum ya san mutuncin mutane. Kuma ka san matsala, wani lokacin wanda zai tambaye kan nan baka san fa ko waye ba, wataƙila kuma wani alkhairi ya zo da shi, wataƙila kai za a baiwa ma. Idan kai mugun baki sai abin ya ɓaci. An ce wani mutum ne, Allah ka raba da mummunan zuciya, wani mutum ne ma'aikaci ya zo ya zauna yana tare da mutane ma'aikatansa, yana lura da kowa, sai ya ga wani mutum yana da ƙoƙari kuma gashi talaka da wahala da saurarakinsu. Sai ya ware kuɗi, aka ce naira 300,000. Ya niyya zai baya, ya ce to, sai ɗan kira mitin da ma'aikata har da shi wanda za a bashi. Sai ya ce to, a cikin kuɗin nan na ga akwai wanda ya kamata a ɗan taimaka masa saboda halin rayuwa da yadda abubuwa suke kuma da yadda yake, amma ni ina ganin ya kamata a bashi, dama na tare kamar kuɗi naira 300,000, ko kuma bai faɗi kuɗin ba. Sai ya ce to, kamar nawa ya kamata a bai? Kawai sai shi wanda za a bayi sai yanko kuɗi yan kaɗan, sai ce ai ko dubu kaza ma ka bashi, yan kaɗan, ƙarshen kaɗan ba. Ya ce ko dubu kaza. Ya ce haba, ba kwa ganin wannan abu ya yi kaɗan ba ko mai? Ce a'a, a bashi kawai ya ishe je ta fama, ai ba karansa ne ya kama ba.
Shikenan sai ya jawo durowa, sai ɗauko wannan kuɗin da ya ambata, ya ce to gaskiyar magana dama kai zan baiwa 300,000 ne niyya, amma tun da kai ka ce ga abin da ya kamata a ba da, to gashi wannan shine rabonka. Kaga mummunar zuciya, Allah tsare mai kare mu. Ya kamata kullum ya zamanto zuciyarka akwai alkhairi. In aka ce za a yi mawana kaza, ka ci a ranka da ya yi kyau, Allah saka ma da alkhairi, a ƙara inda dama ma. To kayi hakan sai ka ga Allah kai ma ya kawo ma naka ta wani wajen wanda baka yi tsammani ba.
والذين في أموالهم حق للسائل والمحروم.
To irin waɗannan mutane bayan Allah na ƙwarai, Allah na bayyana mana cewa wallazina hum, su ne wanda suke fi amwalihim, wallazina fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum, wato waɗanda suke a cikin dukiyarsu akwai wani haƙƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a baiwa as-sa'il mai tambaya, wal mahrum da wanda ya haramta wa kansa. Shine kamar misali, mutum ne ya saba cire zakka, babu laifi ka zo ka ce to Alhaji, lokacin zakka ina tunasarwa da a sani ciki, don haka ina da buƙata nema a taimaka mu. Wal mahrum, akwai kuma da ke shi ba zai iya zuwa ce a bashi ba. To wasu malamai suna cewa mahrum ɗin nan shi ya fi kamata a baiwa da yawa fiye da wanda ya roƙa, amma wanda ya roƙa ɗin ba a ce a hana shi ba, a bashi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To saboda haka wannan yana da kyau a duk abin da za a faɗa wani magana mai kyau mai daɗi a cikin yadda al'amari yake. Min al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ayi magana mai kyau mai daɗi wajen hani, a umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan mummunan aiki. Wasidiqu fi sha'ani Muhammad, da kuma faɗin gaskiya akan al'amarin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warifqu bihim, da tausasawa cikin magana a gare su dangane da yadda al'amari yake. Wa huwa bi dhammil ha'i husna, za a kenan, wa sukun sin hus, wato masdar, wa wusifa bihi mubalagatu, an siffanta da akan sifa ce ta mubalaga. Wa quri'a bi fatahil ha, wato wa qulu lahu hasana, wato duka ana iya wato faɗin wannan a sifatun mushabba, sifa ce wadda aka kamanta da ita. Bayan haka kun yi wannan, wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ku yi sallan nan da ilimi akan lokacinta, da sana abin da ke gyara ta, da sana abin da ke ɓata ta, makaruhatuha, muharramatuha, wajibatuha, mandubatuha, duka wannan yana da kyau mutum ya ƙoƙari ya zo ya tambaya a gyara masa. Kusan ita sallah yadda take, saboda ainihin wato kimata da darajarta, an nuna mana duk yadda mutum ya sallah in dai ba da ilimi ba ne, aikin banza ne. Allah ya tsare mai kare mu. Idan da za ka zo ka yi sallah, ka yi sallah kyakkyawa, kowa ya gani ya ba kai wannan mutum ya iya sallah. To sai a zo misali ce za maka interview, ce wannan wacce sallah kai ne? Ce sallah azhar. To me ya farallan sallah? Ce shi bai sani ba. Me ya sunonin sallah? Ce shi bai sani ba. Matsayin abu kaza a sallah yake ce wannan shi bai san matsayinsa ba. Sai malamai suka ce ba za a karɓi sallarsa ba don ya yi ta da jahilci. Amma da za a samu wani shi ya zo ya samu malami ne ce malam, don Allah ina so a koya min sallah a aikace, buɗe littafi in karanta, ina ganin ba zan iya ba saboda yanayi na yanzu ba na iya riƙe al'amura, amma ina so a taimake ni a koya min ita a aikace. Sai ya zo ya tambaya ya ce ya ake tada iƙama? Sai a koya masa. Ya ake kabara ta shiga sallah? A koya masa. Ya ake tsayuwar sallah? A nuna masa. Da yadda ake ruku'i, da yadda ake sujada, da yadda ake zaman tahiya, da yadda ake karatu, da komai na aikin sallah aka nuna masa. Ya yi sallan nan kawai da aka nuna masa. Sai aka zo aka tambaye shi, wani ka yi sallah mai kyau? Ya ce eh. Ko za ka iya gane farallan sallah? Ce a shi bai sani ba. Kuma ya aka kake sallah? Ce a na je wajen malami ne ya koya min. To aka ce wannan mutum sallarsa ta yi, domin ya yi aiki da ilimi. Tun da dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun aliman, ka zamanto malami shine high grade, wanda za ka zama kana karantar da mutane. Aw muta'alliman, Second grade kenan, shine wato grade na biyu, ya zama kana zuwa kana nemo ilimi. Aw sa'ilan, wato ko ka zamanto mai tambaya, third grade kenan, wato za ka tambaya in abu kaza zo ya ake ne, yaya kaza. Aw mustami'an, fourth kenan, ko kana sauraro, kana ji ana yi, kana aiki. To duk wanda aikinsa ya fita daga ɗayan abubuwa guda hudun nan, to aikinsa baya daga cikin tsarin musulunci, dan aiki ne na jahilci, na barna, na wauta. Allah ya tsare mai kare mu. To saboda haka jama'a, kada wani ya sake, shi ba malami ba, ba ɗalibi ba, baya tambaya, baya sauraron abin da ake, to aikinsa duka ya zama baya da amfani. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka yan uwa, mu ƙara dagewa, mu mai da hankali. Ayyama furida alaikum, abin da aka faranta muku, wato na daga cikin ibada din, abin da ya shafi sallah ko zakka din, fi wato fi millatikum, a cikin tsarin ku, wato faqabiltum zalika, kuka karɓa haka, kuka yadda, sama tawalaton, daga baya kuka zo kuka juwa, ai aradtum anil wafa'i bi, kuka kawo da kai, kuka kiyarda ku cika wannan alƙawari da shi. Fihi iltifatun, cikin wannan jawabi akwai wage da ake so a mutane a maida su baya su hango anil gaiba, da dangane da abin da ya riga gabata ya wuce. Wal muradu, abin da ake nufi, a ba'ahum, iyayensu. Saboda haka duk abin da iyayenka suka aikata, kace kuma da su za ka yi koyi, to in na alkhairi ne, alkhairi nan zai na so ya same ka, in na sharri ne, sharri nan zai na so ya same ka. Saboda haka kar ka yadda ka ja ka cake akan koyi da iyayenka da kakanninka akan koyin da ba na musulunci ba. In koyin tsiya ne, to maza maza ka watsar da shi, iya abin ya dakata a kansu, su shiga ƙarƙashin mashi'atullahi. In ya so ya yafe musu, in ya so ya san yadda zai da su. Watakila lokacin da suka yi ba wa'azi, ba karantarwa, ba su gane ba, Allah shi ya san yadda zai da su. Amma kai ga karatu, ga ilimi, ga wa'azi, ga karantarwa, ga komai, kace ita za ka bi, to za ka yi karo da musiba. Allah ya tsare mai kare mu. Sannan sai yana cewa afala taqilun, aka ne ko? Illa qalilun minku, ya ce sai an kaɗan daga cikin ku. Wa mun karanta wannan. Yace illa qalilun minkum, sai dai kaɗan daga cikin ku. Wa antum mu'riduna, kuna masu juya baya, kuka kiyarda, wato anhu ka abaikum, kuma kuka juya baya kuka kiyarda kamar yadda iyayenku suka yi. Su suka ɗauki alƙawari da farko suka watsar, kuma da kuka biyo bayansu sai kuka ɗauki wannan alƙawarin irin nasu, sai kuka watsar, kuka ce ba za ku yi yadda Allah yake so ɗin ba, a yi yadda za a yi da ku. Allah kare mu. Sai Allah ya ce me?
وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki na cewa idza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari ko kuma karɓi alƙawarin da kuka ɗauka. Wa ƙulna, sai muka ce, la tusfikuna dima'akum, kar ku yadda ku riƙa zubar da jinananku a tsakaninku kawai, kamar da aka yi wani muhadara jiya, wannan anguwa ta yi zoga ta yi angaya ta koma wace anguwa ta ce za a yaƙe su, ko wannan gari da wancan gari, ko wannan ƙasa da wannan ƙasa, ko wannan ƙabila da wannan ƙabila, duka gaba ɗaya Allah bai yarda da haka ba. Sai dai idan ya zo akan tsari na addinin musulunci, yaƙi idan ya zo, to wannan kan babu damuwa. Ay turiqunaha bi qatl ba'dikum ba'dha, kuna zubar da jinin ku sashi na kase sashi saboda ƙabilanci ko saboda fin ƙarfi ko saboda ƙwace. To mun riga mun sani sallallahu alaihi wasallam cewa man qatala alal asabiyya falaysa minni ko falaysa minna, wanda yayi yaƙi ya karkashe wani saboda ainihin wato ƙabilanci na anguwa ko ƙabilanci na gari ko ƙabilanci na ƙabila ko ƙabilanci na wurin zama ko ƙabilanci na sana'a ko ƙabilanci na wani abu, wanda duk ya yaƙi akan haka ya kare wannan abin da yake ganin shine, don haka ya kashe wani, To baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka kaga wannan hatsari ne babba akan irin aikata irin wannan aiki. Summa aqarartum, sannan kuka tabbatar da haka din, ay qabiltum dhalikal mithaq, kuka karɓi wancan alƙawari, kuka ce eh, mun ji mun gani, ba za mu canja ba, ba za mu baddala ba. Wa antum tashhaduna, ko kuna ba da shaida akan haka, ala anfusikum, akan kayuwanku da kanku kun tabbatar da cewa haka din bai dace ba. Ay fa'alahu aba'akum, iyayenku sun aikata, wa antum raditum bi fi'lihim, kuma sai kuka zo kuka ce kun yarda da aikin da iyayenku suka aikata, wattaba'tum atharahum, kuma kuka bi gurbin su. Kun ga wannan hatsari ne. Wato shi yasa to Allah na kama masu wannan abun da laifi. Allah tsare mai kare mu da ganganci, kuskuren ma mana roƙon Allah ya kare mu da shi. Allah ce sai ce mai summa haula summa antum.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا تخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Na'am. Na'am.
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم.
Na'am.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟
Na'am.
فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Na'am.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Da kuka ɗauko, sannan kuma ya ku na mutane da ku aka yi alkawarin nan fa, taqtuluna anfusakum, kuka zo kuna kashe kanku, babu wani dalili, ba sai daidai ba sadara. Saboda haka tsaba tsiya, sai kaga kawai wani ya ɗauki wuƙa ya daɓa ma ɗan uwansa, wani ya ɗauki gatari ya sari ɗan uwansa, wani ya ɗauki kibiya ya harba ɗan uwansa, wani ya ɗauki bindiga ya harba ɗan uwansa. Allah tsare mai kare mu da irin wannan aika aika. Ana ba mu labari akwai wani mutum a wasu lokuta can da suka wuce, kuma a area nan ne. Saboda haka wata ran irin mugaye masu tara hanya nan da aka sa waɗansu jama'a masu tara hanya 'yan tamore, wasu mata sun taho za su je biki, sai yaran sai na ce masa, wane? Ya ce, ni ko ban taɓa gani yadda mace ɗaya ke kwance a cikin mahaifiyarsa ba. Sai ce masa, ah, ba ga mata nan ba, mai kake jira? Ka duba mun ka gani yadda ake yi, yadda yake. Sai ya samu wata mata daga cikin mai ciki kwaf, sai ya buge ta, sai ya farke cikin, sai ya ga ga ɗan yadda yake. A nan sai ya zo ya zauna, ya kama kuka, yana ta kuka, banka ashana akan wannan matar da yanka da ya feɗe ne. Allah ya tsare mai kare mu. A lokacin ana ganin kamar isa ne da wadata, babu abin da za a yi, amma Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsadi, ubangijinka yana nan a madakata. Allah ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu lura mu gane zub da jini hatsarinsa babba ne. Kisan kai ba abu ne mai sauƙi ba, ko ƙwaro ne. Ku duba yadda al'amura suke. Saboda alfarma na ɗakin harami sai aka ce kowane irin ƙwaro da tsuntsu da saurarrakin su karka taɓa sai yadda aka iyakance. Saboda haka irin su hankaka, mujiya da sauran kunama, maciji, su ana an yadda aka ce, amma sauran kana ji kana gani. Saboda ta wani aka ci a wancan lokacin sai ka ga gada tana shanshana ka, tana zagaya ka bayan da za ka yi da ita. Allah ya sanya alfarma wannan waje, kuma Allah ya lura da rayuwar dabbobin da kima, sai Allah ya ce kada a taba su.
يا أيها الذين آمنوا
Na'am, kun ga abin da Allah madaukakin sarki ya bayyana mana ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la taqtulu sayda, kar ku yadda ku kashe abin farauta, wa antum hurum, a lokacin da kuke wato a cikin harami. To kaga nan an yi bayani kada ka kashe, kuma in kana cikin haramin nan kada a je a yau farauta da sunanka da niyyar a kawo maka, a kawo ko da ba a cikin harami ba ne ka ci naman farauta, duk an hana mutum da yake cikin harami. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu bi shari'a, mu bi karantarwa ta Ubangiji, mu samu fita duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Sai yana cewa wato wa tukhrijuna fariqan minkum, wato kuna fitar da waɗansu jama'a daga cikin ku, min diyarihim, daga gidajensu, tazaharuna, kuna nuna musu fin ƙarfi da ainihin wato kuna yi musu cinya, kuna nuna musu isa da ainihin wato tsanani a kansu. Tata'awanuna alaihim, kuna ba da gudunmawa, taimako, sai a zo a samu waɗansu mutane su haɗa gangan kon ƙarfi, sai a je a tashi gari guda. Allah ya tsare mai kare mu. Ku duba yadda ake yi kamar a jihar Zamfara, kamar yadda ake a jihar Katsina, kamar yadda ake a jihar Sokoto ta wani gefen. Kawai sai a samu waɗansu mutane su gayya da makamai da komai, sai ka je ka samu an tada gari guda. Garin ya yi shekaru masu yawan gaske, sama da 100 wani, amma sai ka je ka samu garin babu kowa, an ƙone garin, an kame dabbobin, waɗansu a ɗebe matansu, magidantan an kashe, waɗansu an tarwatsa su, wanda ke wasu har abada da wayan sake dawowa su haɗu. Allah shi ya san yadda zai da su. Amma irin wannan mummunan ɗabi'a ta Yahudawa ita ta yana so ta zo ga irin waɗannan mutanen banza a wannan lokaci. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wannan al'amari ana yin sa ne tare da gudunmawar juna a tsakaninsu. Allah ya ce bil ithmi, kuna yin sa ne akan sabo, ba dan wani abu ba. Inda ma a ce an tafi yaƙi ne na addinin musulunci, wani abu ya taso akan addini, aka tafi aka yaƙi, aka kori mutane, aka rarake su, aka kashe kafirai, aka kame matan, aka ɗebe dukiya, to wannan babu laifi, dama addini ya da haka. To kun ga, amma ko shi ma addinin musulunci, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana la tatamannaw liqa al aduwi, kar ku burin saduwa da abokan gaba, dan kana ganin kana da makami, kana da ƙarfi, kuna da yawa, ka riƙa cewa Allah ya kawo faɗa, Allah ya kaza kaza, ka je kana takala faɗa. A'a, babu haka. Yace abin da yake akwai, wa alamu ay wasallallahu alafiyata, ku roƙi Allah zaman lafiya. Kowane bawan Allah ana roƙonsa da ya nemi zaman lafiya a yanda yake. Amma wa alamu, ku sani, annal jannata tahta zilalis suyufi, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takobi ne. Ba ku nema ba, takobin ku na rataya a jingine, aka zo aka ce a ɗaga takobi, aka ɗaga, to inuwar, ka sani inuwar takobin nan da take ƙasa, to bin wannan inuwar shine shiga aljanna. Amma in ka gudu, to kai da kai da wuta kun ƙulla. Allah tsare mai kare mu. To in ba irin wannan ba, kisan kai ai hatsari ne. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Saboda haka Allah na cewa wal udwan, da kuma ainihin kisan kai na zalunci, haka kawai a nuna maka fin ƙarfi. Yanzu ku duba 'yan Boko Haram sai suna addini, babu yanda Allah ya ce irin wannan al'amari. Mutum yana ce maka la ilaha illallah, kana cewa arne ne shi. Mutum yana sallah, kana ce arne ne shi. Yana karatun Qur'ani, kana ce shi arne ne. To ina ka samu irin wannan karantarwa? Ko ya oho, kuma dan iya shege sai a ɗauki Qur'ani ko wasu hadisai ana karantawa, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Allah ya gana da waɗannan bayi. Allah muna roƙonka, in suna da rabo, Allah ka gana da su wannan hatsarin da suke ciki. In ba su da rabo kuma, Allah ka raba mu da sharrin su, Allah ka nisan tsakanin mu da su. Sannan ya ce wa in ya tukun usara, idan suka zo gare ku usara au asra, a matsayinsu na fursunonin yaƙi wanda aka kama su, tufaduhum, wanda za ku ba da fansa a gare su, ayatan tanqizuhum, wato wanda za ku tsamo su, ku karɓo su daga wajen wancan mutane, min al'asri, na daga ainihin wato wannan bauta, bil mali, da dukiya, au gairi, ko wannan dukiyar nan, To lalle ne ku yi ƙoƙari ku tabbatar da an yi haka. Wa huwa mimma ahada ilaihim, wannan yana daga cikin abin da aka yi alkawari a gare su. Wa huwa sha'anu muharramun alaikum, kuma alhali wannan al'amari ya zamanto haramtacce a gare ku, ikhrajun, ku fidda su daga gidajensu. Allah ya hana ka zo ka yi wa mutum fin ƙarfi, ka nuna masa fin ƙarfi kawai ka zo ka kore shi a gidansa, ka ɗebe dukiyarsa, ka ɗebe matansa, ko ka ɗebe 'ya'yansa, ko kashe. Wannan zalunci ya kai ƙarshe. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka Allah yana nuna ma wannan aiki da suka aikata mummunan aiki ne wanda Allah baya so. Ay kama harrama tarkul fida, kamar da aka karanta muku, kar ku ki fansar su. Saboda haka lalle ne ku fanshe su akan abin da suka zo da shi dangane da abin da suka samu kansu a cikin fursunonin yaƙi. Saboda haka, afatuminuna, shin yanzu za ku yi imani bi ba'dil kitabi, da ainihin wato sashen littafi, wa huwa al-fida'u, za ku ba da fansa, wa takfuruna bi ba'd, ku kafircewa sashi, wa huwa tarkul qitali, wato shine kin yaƙi, wal ikhraj wal mudahara, wato kin yaƙarsu da rashin fidda su da kuma nuna fan ƙarfi. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, to me yasa sakamako wanda yake aikata irin wannan aiki daga cikin ku? Illa khizyun, ba shi da wani sakamako da ya wuce kawai a kaskanta shi, wato shine hawanun wa dhillin, a kaskanta shi, a tozarta shi, a kunyata shi, fil hayatid dunya, tun ana rayuwar duniya. Wa qad ukhidhu bil qatl, wato an kama su an kakashe su, Quraiza wa nafa an-Nadir, aka kama Bani Quraiza aka kashe, kuma Bani Nadir aka kore su ila Sham, zuwa ga Sham, wa durabal jizya, aka dora musu jizya. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar tashin alqiyama, yuradduna, za a mayar da su, ila ashaddil azab, zuwa ga mafi matsananciyar azaba. Mallahu bi gafilin amma ta'amalu, amma kar ku yi tsammanin cewa Allah zai manta da abin da kuka aikata saboda daɗewar lokaci ko saboda daɗewar zamani. Don haka wannan al'amari kowa ya sani, duk abin da mutum ya aikata yana nan rubuce. Allah ya ce ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah yana ƙididdige da abin da kowa ya aikata, alhali lokacin mutane sun manta. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu daga aikata ayyuka na laifuffuka da gangan. Ya Allah, an manya da kuskure, Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri. Na ga alamar kamar ana nuna lokaci ya za mu tsaya a nan. Da fata wanda muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin. Mu sa ta cikin addu'a ko mu roƙi Allah ya yaye mata wannan matsala a cikin yadda al'amura suke dangane da yadda ta samu kanta. Amma lalle ne ya kamata ta je makaranta domin a karantar da ita shi yanayin jinin al'ada yadda yake, koda yana zuba ga mace, akwai hanyar da aka bada za a iya gano jinin haida, za a iya gano jinin ciwo. Wanda ke da an gano jinin haida a lokacinsa, sai a daina yin abin da Allah ya ce kar a yi. Idan kuma jinin ya wuce na haida ya canja ya koma wata kala wanda aka gano ba na haida ba ne, to a wannan lokacin ko da haida ko da wannan jinin komai ana iya yi, shari'a ta yarda da wannan. To kaga sai an je makaranta a gano irin waɗannan al'amura. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya ba ki sauƙi, ya fidda ke daga cikin wannan matsala, kuma ki ci gaba da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sannan kuma ki yawaita istighfari. Insha Allah, Allah zai raba ki da wannan damuwa. Allah ya tsare, Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Addu'a suna marasa lafiya da sauran masu damuwoyi daban-daban.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka rayuwar ka malam da alkhairi, Allah ka ƙara wa iliminsa albarka, Allah ka sakanta ma iyayensa da gidan aljanna. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka shugabanni da suke kula da wannan hidima, tun daga kan shugaban kwamitin tafsir, wannan dattijo, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ka taimake shi da shi da abokanan aikinsa, da kuma shugaba na kwamitin wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi da abokan aikinsa, da shugaban kwamitin midiya da abokan aikinsa, Allah ya saka masa alkhairi. Ga maluman da suke tare da malam kullum da wayannan shugabanni namu, ga mutanen alkhairi, jama'an alkhairi da ake tahowa nesa da kusa don sauraron wannan tafsiri, ga kuma 'yan agajinmu masu albarka a matakai daban-daban, Allah ya saka musu alkhairi. Ga matasa su ma, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya tsare mana su, da yaranmu ƙanana duka Allah ya raya mana su ya musu albarka duka, ya hana su lalacewa. Karatu da suke na boko da na addini, Allah ka sanya albarka a wayannan karatuttuka. Wanda suke fuskantar jarabawa, Allah ka sa su rubuta daidai. Malaman su da suke karantar da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Marasa lafiya, kamar yadda aka roki addu'o'i, ciki akwai ita wannan baiwar Allah. Muna fata Allah ya bata lafiya, kuma Allah ya sa ta bi shawarwarin da malam ya bata. Allah kuma ya sa a yi dace. Allah ka yaye mata da dukkan masu larura irin ta cikin mata, Allah ka warkar da su, da kowa marasa lafiya da suke kwakwanci a asibitoci ko a gidaje, da ma masu tafiya da larura, Allah ka warkar da su. Ya Allah, muna roƙonka wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Musa Bello, Allah ka gina masa gida a gidan aljanna, ka tsare dukiyarsa, ka ƙara bunƙasa ta, ƙara sa mata albarka. Limamin wannan masallaci, Malam Abdulkarim, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ka ƙara masa lafiya. Da zai zo kawo malam ziyara ne ma ya biyo kawo min ziyara. Allah ya ƙara masa lafiya inda yake gabatar da tafsiri, Allah ka taimake shi. Haka kuma shugaban malamanmu na wannan ƙaramar hukuma, Malam Muhammad Abdullahi, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, da shi da ainihin shugaba na gudanarwa da shugaban agaji na wannan ƙaramar hukuma, Allah ka ɗora su akan daidai, ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Shugaba na jiha, Alhaji Baffa Azare, Allah ka ƙara masa lafiya, da shugaban malamai, Allah ƙara masa lafiya. Dukkan iyayen ƙungiya a matakai daban-daban na wannan jiha da na wannan ƙaramar hukuma, Allah ya ƙara musu gudumawa. Ya Allah Ubangiji, kowa da buƙatansa gare ka ya Allah, ka fi mu sanin buƙatan kowa, da wanda suka ambata da wanda ba su ambata ba. Muna tawassuli da wannan karatu da malam yake gabatar mana na Alƙur'ani mai girma da fassarar ma'anansa. Allah, muna tawassuli da shi ka biya ma kowa buƙatansa na alkhairi, ka ɗaga darajar kowa a cikinmu, ya Azizu ya Gafar ya Rabbal Alamin. Wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, watan rahama, watan gafara, watan ‘yantarwa, ya Ubangiji, duk albarkokin da ke cikin wannan wata, Allah ka sada mu gare shi. Ya Allah Ubangiji, ka sa mu cikin bayinka ‘yantattu. Ya Allah, ka karɓa mana dukkan ibadanmu, ya Azizu ya Gafar ya Rabbal Alamin. Kowa harkan neman sa, Allah ka masa buɗin alkhairi. Wasu mu ‘yan kasuwa, wasu mu masu aikin kamfani, wasu mu masu aikin gwamnati, wasu mu masu sana'o'i, wasu mu makiyaya, wasu mu manoma. Kowa mai ƙaramin sana'a da babba, kowa harkan da yake yi neman halaliya a wurinka, ya Allah ka masa buɗin alkhairi, ka yassara masa. Masu nema cikin kunci, Allah ka wasa'a musu. Masu nema cikin yalwa, Allah ka ƙara buɗa musu. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbal Alamin. Allahumma aqdi hawaijina bi haqqi asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbal Alamin. Mahukunta na wannan gari, na wannan ƙaramar hukuma da na wannan jiha da ma na ƙasa baki ɗaya, Allah ka ɗora su akan daidai. Inda suke kurakurai, Allah ka ba su ikon gyarawa. Jagororin mutum daga na ƙasa har zuwa na rassa, Allah ka taimake su, ka ba mu ikon yi musu da'a ta fi sabilillah, ya Aziz ya Gaffar ya Rabbal Alamin. Wanda suka tambaɗe cikin bayinka, ya Ubangiji, musamman matasa, Allah ka dawo da su kan hanya, su daina ayyuka na ta'addanci da barna iri-iri da suke. Allah ka shiryar da su, ka dawo da su kan hanya albarkacin wannan wata mai albarka. Wanda kuma ba su lalace ba, Allah ka ƙara ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Allah ka samu dace baki ɗaya. Mu karanta Alam Nashrah ƙafa ɗaya. Allah ka amsa mana, ka yassara mana al'amura. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Maluma da aka tura su cin ƙasa da waje a matakai daban-daban irin su malam, Allah ka ɗora su akan daidai. Ilimin da suke karantar da bayanka, Allah ka tasirantar a zukatan bayanka, ka ba su ikon yin aiki da abin da ake karantarwa. Ka sa sakamakon mu gaba ɗaya gidan aljanna da malaman da alaramomin da masu shugabantan ayyukan. Ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.